أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba a cikin wannan tafsir namu, kuma muna dai tafsirin Diya'ut Tawili fi Ma'anit Tanzil, wallafa Shehi Malami Abdullahi bin Fodiyo, Allah ya mashi rahama, haɗin gwiwa da Aljami'u na Imamul Qurtubi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ayoyin Alƙur'ani shiriya ne kuma rahama ne, amma ba ga kowa ba, sai lil muhsinina, masu kyautatawa, fi ma bainahum wa bainallahi, waɗanda ahsanu cikin komi. Inna Allah yuhibbul ihsana ala kulli shay. Komi Allah yana da buƙatar kyautatawa. To sai Allah zai sifanta su al-mukhlisina fi din, ya ce sifar su ta farko, alladhina yuqimuna salata, waɗannan da suka tsaye da sallah, ba su wasa da sallah, suna neman ilimin sallah, sun san tsalkinsu, wanka da arwalla, hukumce-hukumcen jinin biki da haila duk sun sani, sun san yadda aka iƙama, yadda aka karatun attahiyatu, yadda aka yin salatin ƙarshe in za a sallame sallah, sun iya duk sauran abubuwa, sami Allahu liman hamida. Dan wani abin mamaki sai ka ga wani bai ma iya sami Allahu liman hamida gaba ɗaya. To ya zama duk sun iya, sun iya sallama. Wannan yana daga cikin sifar su. Sannan sallan nan su yi ta bisa ga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan kuma su yi ta cikin lokaci. Komi sallah ta yi kyau, in an kai ta ba cikin lokaci ba, babu ta. To wannan dai duk yana daga cikin tsayi da sallah. Sannan cikon tsayi da sallah, ko da kai ka tsayi da sallah, kana zuwa masallaci, kana samun jam'i sahun gaba kullun, to akwai saura. Hal aqamat zawjataka sala, matarka ta tsayi da sallah? Shin zaujuka, matarka, hal aqamati sala, shin ta tsaye da sallah? Idan fa matarka bata tsaye da sallah ba, to da sauran ka cikin masu tsaye da sallah. Tunda ai Allah ne ka cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka hori iyalanka da sallah kuma kai ka yi hankuri akan sallah. To in an samu matarka ta tsaye da sallah, to ɗiyanka da sun ka kai shekara 7, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hori 'ya'yanku da sallah in sun kai shekara 7, shin sun tsaye da sallah? Sun fara yin sallah su 'yan shekara 7? 'Yan shekara 10 an ka ce amma duke su bugu kaɗan, a buge su wanda ya kai shekara 10. Kun ga ga azumi ba a bugun su, sai dai a hore su, sai in sun kai murahikai, sun kusa balaga. Shi ga azumi yaro na iya ɗauka azumi, in an ka ga ya sha wahala sai a ce ya aje, wanda bai kai shekara 10 sha wani abu ba. Haka ba yarinya wadda bata kai shekara 14 ba ko menene. To sai an tambaye ka, shi ɗiyanka ɗin sun tsaye da sallah? In kana da waɗanda a ƙarƙashinka, kamar almajiranka, kai mai almajirai, to wani tsari kai yi na almajiranka ya zama sun tsaye da sallah? Ka yi masu umarni da tsaye da sallah? Haka ma in kana da yara ƙarƙashinka masu aiki a ƙarƙashinka, shin sun tsaye da sallah? Akwai inda na gani cikin wani littafi mai magana akan haƙoƙan 'yan aikin gida, wata hudamu. Littafi ne wani malami ya yi ƙoƙari ya faɗi haƙoƙan 'yan aikin gida mata da maza. To ciki, shin ka hore su su ma su yi sallah? Mai maku aiki cikin gida, yaran da kai maku aiki, sawa'un almajirai ne ko kuma wasu yara ne 'yan gari ko mata ne da kun ka ɗauko, shin kun hore su da sallah ko ku ɗai ka yin sallah kun rabe da su, su babu ruwansu?
Babu ruwanku da sallar su. Yan uwa, duk sai an tsara waɗannan abubuwa za a tada kai cikin allazina yuqimuna salata. Fiye da wuri 100 Allah na magana a tsaye da sallah a cikin littafi mai girma, kuma da lafuzza muta'addida, wani bi da aqimu salata jam'i, aqimi salata wa aqimna salata, gashi nan dai Allah ya zo da kalolin umarni daban-daban. To sifar su ta farko kenan. Sifa ta biyu, wa yu'tuna zakata, wayanda suna ba da zakka, zakka ta dukiyarsu, ba za su bari shaidan ya yi masu fashi ba. Allah ya baka nisabi ka zo ka yi ta tsulla-tsulla, ba ka son ka hitar da haƙƙin Allah ka bayar. Ko kuma wani bai son a gane yana da nisabi ɗin. Wani zai iya hitar da zakkar kamar yadda Allah ya ce, amma wurin ba da ita bai ba da ita kamar yadda Allah ya ce. Dan yanzu ya aje, wani ya aje zakkar turame zai sai, wa ya saka? Ina ka samu wannan fatawa ta ka sai turame ka rarraba da kuɗin zakka? Ina ka samu wannan fatawa? Hukumar zakka da wakafi ba ta yi wannan fatawa ba. Majalisar ba da shawara ta malamai ta yi fatawoyi na zakka, ba ta ba da wannan fatawa ba na cewa ka sai turame na zakka da kuɗin zakka. Wani kuma sai ran jazibir ya sai shanu ya daddace ya mi, wa ya saka? Sun ka ce maka naman suka so, ba ka ba su kuɗi, wani masara ya kaso. Wani ma in ka ba shi zakkar da yawa, ɗiyar shi ya son ya auren. Ai ko ga zakka ana taimaka ma mutum wurin aurar da ɗiya, amma ba wurin biki ba. Ai an gane, kamar a ce kuɗin zakkar su ne za a je a yi a sharariya, a sai a yi menene, a yi menene, a wannan babu. Amma dai kayan kwanciya da kayan abinci duk ana taimaka ma mutum ya aurar da ɗiyar shi, ya sai kayan kwanciya da kayan abinci. To ba hitar da zakka ba, ba da ita kamar yadda Allah ya ce. Ko kuma wani ya aje ta sai ya yi baƙi, su ne zai ɗauka, su ne zai ɗauka ya rarrabe ya ba baƙi. Kaga wannan duk akwai haɗari. Idan kai ka hitar da zakka kamar yadda Allah ya ce, ka damƙa ma wani amana na cewa ya hitar da zakka, to in ya ci amana kai ka hita. Balle in ka ba hukumar zakka da wakafi ko kwamitin zakka da wakafi, kai ka hita. Dole ne baka natsu ba sai ka tabbatar da ka ba da wannan haƙƙin, kuma gwargwadon yadda mai zakkan nan ya kasa. Kamar yanzu wani bawan Allah, bai so a huɗu sunan shi, Allah saka mashi da alkhairi, ya ɗora mana nauyi da alhaki ga kuɗin zakka, wasu kuɗi nan na zakka, kuma ga ɓangaren da ya kaso a ba ɓangaren akwai marasa lahiyoyi, akwai menene, akwai menene. To sannan da yake na ƙara jijjiga mai shawarar fa'idar da a cikin kai ma hukumar zakka da waƙafi, to ya yadda da a ɗeba wani abu a kai, amma dai ga amana Allah nan ce babban magana. To na gode ma Allah da ya taimake ni, naira dubun ƙarshe jiya ni ba da su, naira dubu ko shida an ka dawo lissafi, ashe dubu ta kalgame wani wuri. To na gode ma Allah. To yanzu shi ya bayar, idan ni ne wanda bai ba, to shi kenan an yi ɓanna. To haka hukumomin zakka, haka kwamitocin zakka da aka ɗauka a ba. To amma dai kai in ka bayar shi kenan. Dan wani lokaci son zuciya aka gudu wajen, kana iya raba da kanka, amma wallahi shedan na nan. Domin duk inda haɗarin zakka yake, in ka biya jinga da ita, wani ne wanda kai maka hidima ka ƙi sallama shi, ba ka bashi komai, sai lokacin zakka sai ka ce to a cire mashi. A'a, in kana sallama shi ko kuma jinga an kai hidimar da ya kai maka, to don ka bashi zakka, ko yaron ka ne na shago in ya cincimta, in dai ba ka bayar don ka riƙe shi ba, in ka bayar don ka riƙe shi to riƙe, amma ka bashi don ya cincimta kuma kana biyan shi haƙƙi. Wasu waɗanda a daidai ka taimaka ma sai ka ƙi taimaka musu gaba ɗai, sai ka ce sai zakka. To ta yi zakka ta yi, amma akwai fa tsoro in tunda ɓangaren taimakawa ne, amma inda ɓangaren aiki ya yi maka, yana yi maka addu'o'i, to kamata ya kana sallama shi.
Amma ba ka ce zakka ita sallama ba. To bari wata irin zakka mai ban al'ajabi da aka kawo mani na gani, wanda an ka yi rabon gaban shi, shi ya kawo. Allah ya azurta mahaifin ya hitar da zakka ta kai miliyan 10. To sai ya kasa, ya cire miliyan 8 ya rabe ma 'ya'yan shi. Miliyan 8 da 'ya'yan shi waɗanda na yi aure da waɗannan da na ya rabe masu miliyan 8. Sannan ya ɗauko miliyan 1 ya raba biyu, ya rabe masarakan shi 500,000. Sannan ya ɗauko 500,000 ya rabe ma makwabta. Saura miliyan 1 kenan ko? To ita miliyan, sannan ya ɗauko ya ba da 50,000 a ba kwamitin zakka. Sannan sai ya ɗauko 200,000 almajiran da kai mashi aiki, masu yi mashi addu'o'i da sauransu, to duk an ka raba su. To ƙarshe dai yan uwa, zakkan nan abin da sauran malamai wajen fi sabilillahi, malamai waɗanda su an ba su don ɗaukaka kalmar Allah, to abin da sun ka samu dai 40,000. Jama'a, anya ba son rai cikin zakkan nan? Kana ba ɗanka zakka wanda bai ci ƙarƙashin ka, ka hitar da shi gandu. Kana ba ɗiyarka zakka wanda ta yi aure, amma sharaɗi in wanda ta aura talaka ne. Amma wallahi in mawadaci ne ba ka ba ta zakka. Don wadatar mace duk da ƙetanmu yanzu, amma dai wadatar mace ta allaka da wadatar mijinta. Akwai wanda ma shi sai da baya so uku yana sake ma matan shi kayan ɗaki da haƙƙin Allah na zakka. Da lokacin zakka sai a je Kano a sai kowace a kashe mata 500,000 ko kaza kaza, shi kenan ya kawo ya zube musu. Amma da zakka. Da kuma waɗanda in sun bayan matansu suka ba su raba zakka ba su rabawa. Ai raba zakka sai mai amana. Mun samu wani wanda duk shekara yana ba matan shi zakka, wadda ta yi imani cikinsu. Don abin sai da an ka je an ka zauna, don makaranta muka yi wata darasi wata rana kan maganar zakka wajen kulliyatu zahara ɓangaren mata. Yasa su da kansu sun ka kawo kansu, ƙarshe dole dai suka biɗo mijin nasu don a ji mahita. Suka ce to sun yi mugun aiki, a zo wurin malam a zauna a ji mafita. Kuma fa'ida faɗi don wasu su ji tsoron Allah ga su yi haka. Lalle duk shekara yana warewa ya ba su su raba masarakan shi da 'yan uwansu. To amma wadda ta yi imani cikinsu ita ce ka ba da ɗaya daga uku ta riƙe biyu. Akwai wadda kashi 10 ta kai tare da guda ta riƙe tara. Akwai wadda ta ce gaskiya akwai shekara 2 bata taɓa ba kowa ba saboda gyaran ɗaki ta yi. To zakka ta yi. Illar zakka in dai ba hukuma ce kabba ba ko amintacce kabba, to in yayi ɓanna sai ka sake. Amma in hukuma kabba ko ta yi ɓanna, shikenan ka da dubara in ta kira ba daidai ba. Idan wani wanda kai yadda da amincin shi da addinin shi ka ɗauka kabba, to shi da Allah. Shi da Allah. In yayi kuskure kai ka amince mashi ka bashi. To kuma bawa Allah ga an kai lissahi duka, kuma na ga imanin wannan mutum na girgiza. Na farko da ya yahe masu matan, sannan na biyu ya sa a lissafa duk zakka ya mai da ita. Amma farko ya ce a bincika ko ana samun wani nassi ko da mai ɗan rauni-rauni ne. Na yi iya nau bincike, na tattauna da wasu malamai cewa gaskiya ba a samu wannan nassi ba. Don sharaɗin zakka a ba da ita kamar yadda Allah ya ce. Don Allah ma yana son haka na ai ya tsaya ya hito ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har ƙarshe. Talakawa, miskinai da sauransu. Ya faɗi fi sabilillahi. Sadda ana jihadi to rabon fi sabilillahi wurin yaƙi aka kai shi. In ba a jihadi, su wane ne ka aikin fi sabilillahi wanda ya kama da ɗaukaka kalmar Allah a bisa bayan ƙasa? Su wane ne? Malamai da masu da'awa da masu yaɗa addini. To ka san fi sabilillahi duk ana ba su, kuma ana ba da shi ɓangaren da'awa. Zakkar da ma tana da yawa, ana sayan mota don a yi wa'azi da ita, ko babur ko keke, A duk ana sayan kayan sauti don a isar da saƙo, amma ba da sigar waƙafi ba, don ba a waƙafi da zakka. To wannan akan maganar watan ba da zakka, ba wai zakkar da suna ba, a'a, ta tabbata ka tsaya tsakani da Allah ka yi ɗai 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 ɗai. Ka tuna da kana da miliyan 40 da naira 40, sai ka hitar ma miliyan 40, baka hitar ma naira 40 ba, to Allah ya bi ka bashi, sai in mantuwa ne ka yi. Amma wannan naira sai ka naira ɗin nan, ko dai ka ba da 40 ɗin, akwai yan naira 40 yanzu, akwai 20 ma ko? To, ko ka bayar da 40 ɗin, ko ka je ka kwankwasa ka fasa da inda duk za ka yi canji, amma sai ka bayar nairan nan guda da ta hau, da zakkar kuɗi da zakkar hatsi, dole dole ne abin da duk ya hau. In ka yi buhu 100 sai ka ba da buhu 10, ka yi buhu 100 da tiya 10, to a lokacin da ka ba da buhu 10, to sauran ka tiya guda ta waɗannan tiyoyi 10. Kaga ba kamar dabbobi, diba dabbobi. In ka hitar ma akuya 40, guda guda za ka hitarwa sai ran da ta kai 121. Kun ji rangwamen Allah wajen dabbobi. Ku duba wajen zakkar shanu, tun daga 30 taka farawa. Ku duba raƙumma, daga 5 suka farawa. To su ba la'akari da su, su haka nassi ya zo. Shi addinin mu in nassi ya zo ba damar ka yi tambaya. To sannan zakkar da adda wuya ga ɗan kasuwa mai shago mai kanti, zakatu urulit tijara, kayan kasuwanci. Wallahi wuya gare ta. Shi yasa mai Askari, Allah ji kanshi, ya ce duk irin wannan ya ayyana lokaci ga shekara, ya tsaya tsaf, ya yi bincike, ya lissafe kayan da duk an na sayarwa ga wannan lokaci, ko da ya dakatar da kasuwanci yini ɗaya ko yini biyu babu komai. Kakan ga wasu suna rufe shaguna, lissahi suka yi. Yanzu da yake akwai sauƙi ta hanyar kwamfuta ga 'yan kasuwa, masu aiki sun san kaza muna da kaza, kaza muna da katam kaza, kaza muna da katam kaza, kaga duk sai a yi. Wanda an fasa ba a sayar da saura ba, nawa na rage? An gane, sai a ɗauko shi a ce to yanzu kaza na rage. Banda kayan da aka kasuwancin da su, firija da aka firzo, watan firjin da aka zuba kaya, a banda su, kayan awo menene duk banda su. Amma kayan sayarwa, malamai sun ka ce ko kwalaye ne, in dai sai da su ka kai. Misali, in ka je ka yo sayayya, to su ma kwalayen ka sa su kasuwa, to a lissafa kwalayen nan a hitar musu da zakka. Shi yasa duk zakka da ta yi wuya zakatu urulin tijara. Kuma dole ka san gwadawa ka gani, domin in kai ta la'akari da abin da ga hannunka, shin mai shago ba sai kai da kaya sun ƙare ya sayo wasu ba? Da sun ƙare ya sayo wasu. To sai ka in lokacin shekara ya sai ka tsaya ka lissahe. Da ka kalli kayan nan sun kai miliyan 1, nawa a gare ka ga hannu? Sun kai nisabi. Ko nan ɗai dole ka yi zakka. To balle in ka haɗa da bashi ko ba a biya ka ba, sai zan duk ka lissahe kayanka miliyan 1 ne. To amma kana biyan bashin 100,000 misali, to zakka ta hau kanka. Kana iya yanzu ka hitar ma miliyan 1 ɗin nan ka ba da 25,000, su waccan 100,000 ran da ka anshe ta sai ka hitar. In ma an riƙe maka ita shekara 3 ba a baka ba, ran da an ka baka zakkar shekara guda za ka fitar. To akwai zakka mai wuya, sallama, zakkar sallama ta ma'aikaci. An fahimta? Wanda an ka sallame shi ya aje aiki aka biya shi. Akwai zakka ko babu zakka? Akwai zakka. Bincike ya kai ƙarshe. Majalisar Fatawa ta jihar Zamfara ta yi dogon bincike. Shin shi wannan, shi abin nan fensho ko garatuti ko fensho wanda aka sallama na sallama garatuti, shin kyauta ne gwamnati ta baka? Duk bincikenmu ya kai ƙarshe a Najeriya ba kyauta ba ne. Amma an samu tsarin aiki na wata ƙasa, su sunan shi Minhatul Muwazzifin. Su ma'aikaci an biya shi, sauran duk abubuwa da ya asusu gwamnati ta kula da shi ta wajen lafiyar shi da komai. Amma duk wanda ya ma gwamnati aiki, to sai ta ɗebo cikin baitulmali, in ya aje aiki sai a sallame shi. To kun ga wannan babu zakka sai sun shekara. Amma waɗanga kuɗinka ne, kuma har bashi kaka biya ko? Wani bi ma kana iya tada hankali ba a ma biya ka ba. Kowa kuma ya san haka.
To ka yi hankuri in an baka miliyan 5 ɗin nan ko 10. Yi hankuri, runce ido, ciccije laɓɓa, ka ba da haƙƙin Allah, ka kasa su 40 ka bayar don Allah ya sa maka albarka. Bari magana wasu fatawi, don wani sai ce ai ya buga ma wani ya samu, don akwai wanda ya buga ma, wani ya ce mani wai ya buga ma wani malami ya ce mashi a'a. Ni ce to abinda an nan yanzu na farko faɗa mani malamin nan. Akwai wanda da ka faɗa man shi ka buga ma, to in ma ina da ja zuwa ɗaya zan yi mu tattauna da shi ya ƙaro man inda ya gani ko can. Kuma sai ce ma wani ne mai mana wa'azi masallaci, ce haba a karamakallahu, ka san inda zaka fatawa ta addini. To shi faqihi ne. In ba Najeriya ba ina aka neman fatawa ga waɗanda ba fuka hawo ba? Mu nan babu ruwanmu. In dai ka ji mutum ya iya karatu alkur'ani raɗam, to za ka zo zakka da azumi da aure duka tambaye shi. In ya sani, in bai sani bai shewa ka sababi ya tahiyar shi shikenan. Mu mun ɗauki duk mai wa'azi malami ne, duk mai wa'azi malami ne, duk limami malami ne, duk wanda ka iya miƙiya ya faɗi to malami ne, duk wanda a tare da malamai malami ne, duk ɗan malamai malami ne. Shi a illar da ake. Amma ina rantsuwa da Allah wanda la ilaha gairuhu, wani babban limami a Misira, limamin masallacin da aka cewa masallacin Husaini, babban masallacin nan, bayan mun ziyarce shi an ƙare sallah mu ya karɓe mu. To ciki nan da yake duk inda mun ka tai an tsara sai an yi tambaya. To sai aka ce akwai wasu tambayoyi da yake muna bara min fadlihi an ya tafaddala kaza kaza. Ce a hawa ne, innama ana imamun wa khadibun, ni liman mai huɗu ba, ku tai darul ifta, ku je wurin fatawa. Kuma ga lokacin mun tayi darul ifta'i, yace shi ba mai fatawa bane, shi liman ne wa khadib. Ce amma da matsalar huɗu ba ce da menene, to shikenan in ma kusa yake yana kawo mana diwanonin shi na hudubobi, amma shi ba malami bane mai fatawa. To muko Najeriya abinda awo ya kenan niya, sai dai mutum ya yanka ta. Yanzu wani na nan ya yanka ta, an zo duk an tambaye mu ya ce duk a ƙyale mu baki ɗaya. Aure ne an kai na wadda an sha nono, watan mutum ne ya auri jikan ya shi tashar nono ta wajen watan yashi wadda suke uba guda, ana ji, yashi wadda suke uba guda, to shi ɗan auta a gidan gaba ɗai. To yanzu ita wannan ya tashi sai ta haihi ɗiya, shi yanzu da ya tashi sai ce yana son ɗiyar. Aka je ga malamin garin ya ce to ai ba komi tunda dai ubansu guda kawai, inda dai uwa guda uba guda ba auren. Aka yi da malamin nan ba haka yake ba, ya ce to shi haka ya karanta. Mutanen da muka ce su je wurin Hizba, suka je wurin Hizba suka ƙi aiki da abin da Hizba ta ba su, har an dakatar da auren. To auren yana nan har yanzu. Ce to mu dai isar da sako, Hizba ita adda haƙƙin ta ɗauke su ta kai su ga alƙali, alƙali ya raba auren na, amma dai babu aure. Jikan yakkaci duk wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, namiji ko mace, da wanda kuke uba ɗaya da wanda kuke uwa ɗaya, to ɗiyan shi da jikokin shi har na 50 wallahi baka auren su. Ɗiyanka ne, jikokinka ne, ba harkar wasa ba ce, muharamanka ne abadal abidina. Ba wai wata saɓani balle ka ce mazhaba Abu Hanifa ba shi bane. Al'amari ne ijma'an, in dai ya tabbata an yi shan nonon, in dai ka ji ana saɓani a dawo adadin sha nawa an kai ko in an koma ma wancan saɓani, duk da yake shi dai a Malikiya wa in masatan au masatai ne, ko tsutsa guda ne ko tsutsa biyu. To abin bakin ciki auren nan yana nan an mai da shi, watan auren nan kaga shi ba ma na shan nono ba ne. To sannan akwai wani kuma shi na nono guda sun ka sha, an yi shekaru, amma ƙarshe sai kuma an ka ba su fatawa cewa wannan takale-takalen banza ne, da Allah ku je ku yi zaman ku. Ke yanzu waƙa auren ki faɗa man, in ji wai malamin da ka bada fatawa, malaman da ka bada fatawa, yanzu ke muna tambaye ki, ki zo ki ce mana ke ji an ce to waƙa auren ki, su malaman da na bada fatawa za su aure ki yanzu? To ɗiyan tara ina za ku kai su? Ku yi ɗiya tara, ku yi jikoki, ki je ki sha kanki lahiya. To ai malamai an ce mun sha kuma gashi an samu tabbaci, ya ce wannan duka surutai ne.
Amma Allah ya sa dai su sun dawo sun buɗe auren da suka ƙara bincike. Ai malam, fatawa wadda take mai tsoron Allah zaka tambaya, kuma wanda zai iya faɗa maka gaskiya kowa kake. Ba wanda in ka gwada mashi girman ka bai sassauta maka fatawa, ba in ka gwada mashi mukamin ka bai sassauta maka fatawa, ba in ka gwada mashi naira bai sassauta maka fatawa. Dan mun san ana haka nan ne. Wani yana iya zuwa fatawa tun ba a fara ba ya yi haka ya ce, "Malam, ga sadaka." To ni abin da ni saba nan nika ajiye ta wannan sadaka, ba ni sa aljihu, bari in ji inda mun kai. Kuma an yi haka nan, akwai wanda duk sai da an gama, ko da aka gama shi kenan ya kawo duk nashi dubaru. Ni ce, "To ranka ya daɗe, wallahi wannan babu, auren nan ya ƙare." "To ai malam an ce kaza." Auren nan ya ƙare. Shiru. "Malam, ba a sassauci?" Ni ce, "To ai shari'a ba mu adda shari'a ba, mu karanta muka ga littafai." Ni ce, "Ga littafai nan, bari in ɗauko, bari in rubuta maka. In kuma ka ce wani malami ya ce maka, to bari mu mu rubuta mashi hujjojinmu, kai ka tahi ka kawo nashi, sai mu gani in akwai nassi, shi kenan." "Ta ai malam an ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, amma ta ga ina son ta." Ba nan ne waga aya take ba, akramaka Allahu. To ya ce sai an jima. Kaga nan in ya ce a bashi kuɗi ne ga sunan, shi kenan sai ya ɗauki abi ne. Wasu duk suna haka nan ne. Ko wani kila sai ya gwada maka muƙamin shi, ya faɗa maka muƙamin shi. Akwai wadda ta je ta yi, ita mata ita ta zo ta yi fatawa. Da ta zo ta yi fatawa, na ce, "To bisa ga yadda kice, dole irin wagga fatawa ba a ba da ita sai ke zo da mijinki. In bai zo ba nan ki tai da shi wani wuri ko ku je hukuma. Don akwai fatawar da kai kuskure ne ka ba da ita dan janibi guda ya zo maka." To mijin ya yi tsaye bai zuwa, amma dai ƙarshe uwayenta suka ce inda ni kira shi ya ƙi zuwa, wallahi sai ya zo ko kuma su sun riƙe ɗiyarsu. To sai ya zo. To amma da ya zo, abin da ya rattaba na mana muƙamin shi, shi jami'in tsaro ne, kaza kaza kaza. Nace, "To Allah tsare jami'in tsaro, yanzu mu yi magana addini, magana fatawa." Wallahi sai yana ta ƙoƙarin jami'in tsaro. Kuma mu yanzu kalma na yi mamaki ma kalmar da ya faɗi gabana. In ban so ba su uwayen, wallahi sai in kakkare su. Uwayen nata, wallahi sai in kakkare su ko in sa a adana man su gaba ɗai. Matsayina kaza kaza kaza, wai gaba na ya wani ya sa a adana mai uwayen sun ce wai wallahi ba ta komawa. Ta ce mashi, "To yanzu dai ranka ya daɗe, mu dai fatawa, in dai ka yarda fatawa za mu baka ta yadda Allah da manzo sun ka ce gwargwadon fahimtar mu. Amma dai wannan lafazi da kai bai daidai ba. Kuma tun da dai kai musulmi ne, ina yi maka wasiya, ina yi maka nasiha, wallahi ka ji tsoron Allah, ka bi dokokin Allah, bari alfahari da muƙaminka." Kamar yadda sai ni ce bari in fara da ni yau, ni Ahmad Umar Kano ina iya mutuwa yau a ɗauke ni a sa ni cikin kabari. Kai ma ranka ya daɗe kana iya mutuwa. Kaga ina fara da ni ko? Kai ma za ka iya mutuwa, kuma muƙamin nan naka da matsayinka ba zai hana ka mutu ba, kuma ba zai hana a turbiɗe ka cikin rami ba. Ni dai ina yi maka wasiya ka ji tsoron Allah, abi abin gaya da ya kamata. To sannan ya yadda an ka zauna da ita kuma ya tabbata aure ya ƙare. To da baya ya janye. To abin da ya sa ma hannu ba da misalin don da kan shi da baya sai gashi ya zo yake cewa, "Wallahi malam, muna amfani wani lokaci da matsayi da sauransu. To a zan ba da misali irin namu don masu tasowa su an gane." To wasu misalai abin da ya sa ma ai ɗaya aka ba da su kenan. Ai wasu abubuwa ba su faɗuwa, ina wasu abubuwa ai ba su faɗuwa, wasu misalai ai ba su faɗuwa. To kun ji magana cewa zakka, don haka ƴan uwa waɗanda Allah ya hore ma a yi ƙoƙari. Amma fa sai ka cire rowa. Wa man yuqa shuha nafsi, tsakani da Allah, mutum bai sanin zakka tana da wahala sai in ta kama shi. Wani malami ya faɗi haka, ya ce gaskiya na girgiza ma masu kuɗi. Domin shi aiki ya yi, malamin makaranta ne, to sai an ka biya shi kuɗin shi na sallama. To, ya ce min kwana 40 ya tsaya yana binciken littafai, yana biɗo nassi. Ya ce wallahi ya yi biɗa ko da shazun ya samu shaziyan magana don kuɗin nan ya samu su rai ya kasafa su, bai samu ba. To ko kuma irin abin gona har dai ka faɗi, irin abin da muka ba da misali nan, Ka faɗi kuma a ce sai ka ɗauki ɗaya daga 10 ka bayar, da kyar kai buhu 10, to amma sai ka ɗauki 10, shaiɗan na iya zuwa ya nuna maka. To ko kuma ka yi ma Allah dubara. Akwai bawan Allah da ya haka, to shi kuma nan take Allah ya sa ya je wa'azi. Mun je wa'azi nan ƙasar Tsafe, to sai muka yi bayani akan zakka sosai. To shi fili ya tashi ya tambaya, ya ce to akar makallahu, na yi zakka kuma na yi waken soya kuma ya kai zakka, amma wallahi na hita, amma na ce ma Allah na ranta saboda ina da lalurori, na gaya ma Allah na ranta sai baɗi. To muka yi mashi bayani, a'a bai yi ba. Kuma bawan Allah nan ba mu baro garin ba sai da ya tayi ya yi magana hitar da zakkan nan. Ka gani, kaga ya aza ana rance. To watan sai ka saba ma rowar kanka, sai ka kawar da rowa kaka iya ba da hakkin Allah na zakka. To wahum bil akhirati hum yuqinuna, sannan su a lahira masu sakankancewa ne. Wata karirul lamiri ta'kidun, maimaita lamiri da aka yi don karfafawa ne. Wata kaddama bayanahu, kuma ya gabata bayanin shi. Kuma yan uwa, tsakani da Allah wani lokaci sai an yi ƙarhin hali. Don na san wata fatawa mai nauyi, ina zaune aka buga mani waya, aka ce mai wani gwamna zai yi magana da kai malam. To da muka yi magana sai ce magana addu'a ce, an yi rasuwa, to addu'an nan ta uku, don haka ana jiran ka ka zo. Ni ce ai ranka ya daɗe, addu'an nan ba ta da asali. Ce ai malam wai kaga sai ka yi wa'azi, ka zo kaga sai ka yi wa'azi don a bari. Ce ta ai ranka ya daɗe da na ta yi, ai hujja ce, ba ni da ikon in ce ba ta da kyau. To har dai mun ka kai ni ce to Allah taimake ka, yanzu idan ana kira na ban zuwa, sai kai ka kira ni ni tahi, shi me za a ce? Don kana gwamnati ka yi gaskiya wallahi Allah saka da alheri, sai karɓa nan take. To irin wani abin yana zo maka da nauyi, wani abin yana iya zo maka da nauyi, wata fatawa ko ta zo maka daga sama, ko ta zo maka da nauyi, ko ta zo daga wani wanda kaka jin nauyi. To sai fa in za ka yi ƙarfin hali tsakani da Allah ka cije, ka ce a'a, ka faɗi cewa abin nan ba haka yake ba. To sai Allah ya ce ula'ika
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika waɗancan da na cika waɗanga sifofi, muhsinina, waɗanda sun tsaye da sallah kuma sun ba da zakka kamar yadda ta kamata, waɗanda Allah ya ce su ne yuqinuna. To ula'ika, sai Allah ya ƙara cewa waɗancan ala hudan min rabbihim, lalle suna bisa ga shiriya ta ubangijinsu. In dai kana biɗan wanda a bisa shiriya ta Ubangiji, to waɗanga suna bisa ga shiriya ta Ubangiji. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗancan mutane su ne masu babban rabo, alfa'izuna, waɗanda suke masu babban rabo, listijma'ihimul aqdal haqqa, don sun harhaɗa kulli na gaskiya, wal amal salih, da kuma aiki na ƙwarai. Na'am.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
To, wannan tambaya, wannan matsala ta lahawal hadis, shi yasa ga fatawoyin azumin Ramadana an zo da tambayoyi masu magana akan wannan, na dakatar da su cewa za mu kai inda za mu yi magana su. Komi akan yi magana shi a mahallin shi. In ba a manta ba, lokacin da muka yi suratu shu'ara'i, to mun yi irin waɗannan bayanai, an yi haƙiƙanin bayani game da waƙa da kiɗi da waƙa da sauransu. To yanzu nan ma cikin suratu Luqman wani ƙarin bayani ne wanda subhanahu wata'ala zai yi. Ya ce wa minan nasi, akwai daga mutane, man yashtari lahawal hadis, wanda ka sa kuɗi ya sai yasassan magana. Kun ga Alƙur'ani wanda ya ce kawai yasassan magana. To, magana ta ƙare, yasassan magana. Sai an koma ga riwayoyi da fassarori a gane to ma huwa lahawul hadis, mi ai yasassan magana ga da Allah ya ce cikin mutane akwai mai sa kuɗi, ba wai kyauta ba.
Kun san wani yasassan magana sai aka yi. Lahawal hadisi, yasassan magana mara kyau. Liyudilla, don ya ɓace. Ga liyudilla ga ƙira'ar jumhuri, liyudilla ko kuma liyadilla, akwai ƙira'a fataya ta Abi Amru da Ibnu Kasir, liyadilla, don ya ɓace. Liyudilla, ya sayo don ya ɓatar da mutane daga tafarkin Allah, ko kuma ya saye don shi ya ɓace, an sabilillahi, daga tafarkin Allah, bigairi ilimin, saboda jahilci, ba tare da ilimi ba. Wa yattakhizuha, ya zo ya riki hanyar Allah, in an yi mashi wa'azi hozuwa, ya mai da ita abin izgili. Ula'ika lahum azabun muhin. To waɗanga suna da azaba mai walakantarwa. Bari mu fara gabatar da shi tafsirin Malam Abdullahi, Allah ya mashi rahama. Ya ce abin da Allahul hadisi ma yulha minhu, abin da aka wasa da shi, amma shi ma yulha minhu, amma ya'ani abin da aka shagalta daga gare shi, daga abin da ka umfanin mutum, wata abin da duk ka shagaltar da kai daga abin da ka umfanin ka, to shi Allahul hadisi. Ya ce min gina in kamar dai kiɗe-kiɗe da wake-wake da bushe-bushe, sannan wakana da abin nan alfasha, watan fina-finai da menene na alfasha, wani hau zalika, da duk irin haka, to ya shiga cikin lahawul hadis. To wannan ilafa, malam ya ce bayaniya ce. Lahawul hadisi wa huwa kullu hadisin munkar, duk wani magana wadda ba ta da kyau, ya suddu an zikirillahi, wanda zai dantse mutane daga ambaton Allah, kal ahadithin lati la asla laha. Hadda mutum ya zo ya ta karanta wa mutane hadisai waɗanda ba su da asali. Ka samu littafi na mawdu'an hadisi, ka buɗa, ka yi ta karanta wa mutane abin da annabi bai ce ba, ka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku jiya abin da Malam Abdullahi ya ce, hadda hadisan da la asla laha duk ya shiga cikin lahawul hadis. Wal asadir, da tatsuniyoyi, a gatana a zauna a yi ta tatsuniya, a sayo kasusuwa na tatsuniya, allati la itibara fiha, wadda babu lura a cikinta. Wai tatsuniyar akwai wadda ana samun ilimi cikinta. Yanzu mai dirasa Hausa ai sai ya karanci tatsuniya, ko Alaramma ne dole sai ya yi tatsuniya, misali, tunda Hausa ya karatu. Ba ganin mai karatun Larabci dole ne komi ustazancin shi ya karanci waƙoƙin batsa? Da duba da an je shu'ara'u, sha'irai, wurin da za a yaba giya da karuwanci da shegantaka da 419 da ta'addanci da dabanci, amma wai lugga ce aka so da halaye a koya maka, ba waɗannan ɗabi'o'in aka so ka koya ba. To malam ya ce allati, wurin tatsuniya, allati la itibara fiha, tatsuniyar da ba ta lura da ita. Ba ku ganin wasu tatsuniyoyi malamai na kawo su hikayoyi, an hikayo zaki yayi kaza da zaki, an taba gani? Akwai wanda ya taba ganin ran da an ka yi? Amma ba ana ba da su misalai ba har cikin tafsirai, har cikin littattafai, zaki da kaza kaza da kaza. To wadda akwai lura babu laifi a ba da ita, la itibara fiha. To sannan adafi wal madahika, ko kuma labarai na dariya kawai, a yi ta zuba dariya, wa fudulal kalami, ko kuma tsubararren magana kawai, magana ta mara amfani, bisa ga cewa ita ilafa bayaniya ce, shi adda ga fasara. Awul idafa tab'idiyya, a'a, wannan ilafa wasu malaman Larabci suka ce ai tab'idiyya ce. In urida bil hadisi al'ammu, in ana nihi da hadis al'ammu, mahi gamewa, min al munkar, kama hadisi munkar. Wal maqsudu, abin da aka nihi nan, tamyizul lahawul qawli, a rarrabe wasa ta magana, wata ajibu sami'ina, da ƙayatar da masu saurare, mimman yaktaru abadilal hadis, waɗanda zai hihita ɓannace-ɓannacen labaru, alal ayati wal hikam, bisa ga ayoyin Alkur'ani da hikimomi. Ka san wani bai iya sa kuɗi ma ya sai kasusuwa, ko a turo mashi kasusuwa, ko ya sai CD CD don a sa ayoyi da menene. Shi gaba ɗaya inda zai kashe kuɗin shi kenan. Tashoshi ma waɗanda zai kallo kullum na ɓanna. To wannan kun ji fasarar da Malam Abdullahi ya kawo rahimahullahu. To sai fasara liyu dilla din na an fassara shi an sabilillah, shine dinil Islam, kama ya fa'aluhu annaluru bin al-Haris, wanda ya fara wannan mummuna aiki na Liru dan Haris.
Babban maƙiyin manzon Allah nan wanda har annabi ya ɗebe ma albarka kuma ya mutu kahiri anne. Naliru ɗan Haris. Kana ya atil hiyara, yana zuwa ƙasar Hiyar, yattajiru fiha, yana kasuwanci a can birnin Hiyara. Gari ne ya shahara da kasuwanci wannan lokaci. Fa yashtari kutuba akhbaril a'ajib, sai ya sayo littattafai na labarin ajamawa. Wai hudisu biha Quraish, sai ya zo ya tara Qurayshawa yana karanta musu. Wai qulu in kana Muhammad yuhaddisukum ahadisa adin wa samud, idan Muhammadu zai ba ku labari hadisan Adawa da Samudawa, to fa ana uhaddisukum hadisa Farisa wa Rum, ni ko zan ba ku labarin Farisawa da Romawa. Fa yastamlihuna hadisahu, sai su ji daɗin maganar shi, wa yatrukuna sama alqur'ani, sai su bar sauraron alqur'ani gaba ɗai. Wannan kun ji abin da yake yi, kuma kun ji abin da Allah ya zargi wannan mutum wanda abin da yake yi kenan. To ƙarin bayani, Imam al-Qurtubi Allah ya yarda da shi, wanda duk wasu abubuwa da Malam Abdullahi ya kawo ya ɗebo cikin su. Lahawal hadisi dai Imam al-Qurtubi ya ce algina'u, waƙa da kiɗi. Can mu yi bayani ita waƙa wadda ba kiɗi ba ta da komi sai in an waɗi mugun abu ciki. Ya ce fi ƙauli Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma wa gairihima. Wata su sun ba da wannan fatawa. Malam Nuhas ya ce wa huwa mamnu'un bil kitabi was sunna. An hana irin waɗannan abubuwa da littahi da sunna. Akwai ayoyi na Alƙur'ani guda uku waɗanda sun ka hana wannan. Aya ta farko wagga da an ka karanta. Aya ta biyu, wa antum samiduna. Ana karanta muku Alƙur'ani amma samiduna, kun nihi waƙoƙi kawai su sun ka dame ku. Aya ta uku, wastafziz minhum manistada'ata bi sauti, wastafziz manistada'ata minhum bi sautika. Ka janya wanda duk ka samu iko ya kai shaidan da sautinka. Kuma an riga an san kaɗe-kaɗe da bushe-bushe su ne mazamiru shaidan. Malam Mujahid ya ce shi gina'u da mazamir duk dai su ne, kuma cikin Suratul Isra'i mun yi magana a kansu. Tirmizi ya ruwaito hadisi daga Abi Umama radiyallahu anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ku sayar da kainat, zabayoyi, wato masu kaɗe-kaɗe da kasusuwa na kaɗe-kaɗe, ga ku sai da su. Sannan wala tashtaruhunna, ga ku sayo su, ka sa kuɗinka ka sayo ɓanna. Wala tu'allimuhunna, kuma kada ku koyar da su. Kusa akwai makarantu na koyan kiɗe-kiɗe. Abin baƙin ciki da rashin jin daɗi a ce ƙasa mai tsarki wanda fatawan malamai ta yi tsaye akan hana waɗannan abubuwa, amma wannan lokaci a ce an yadda da a koyar da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe wai don a sauƙaƙa ma matasa. Addinin Allah bai ɗauka haka. Addinin Allah ya bai ɗauka haka. Wannan haɗari ne. Abin da yasa wasu suna ta suka ce me yasa ba mu yi maganar abin da an ka jiya ba na maganar jaldu, cewa an janye bulala. To sai in an jiya abin yake. Ba yawa da an faɗi abu kawai a zo a yi bayani. Shin sai a jimi an matsayin majalisar malamai tasu? Shin yi ɗaya an kai ba da umarninsu ba ko kuma ba da tambayar su ba? Don wasu lokuta akan yi haka nan. Ko ko a'a akwai wani dalili da yasa suka ba da fatawa? To dole ba abin da za a cewa sai an samu dalilai. Amma dai wannan na koyar da kaɗe-kaɗe malaman ba su yadda ba. Cewa yanzu an yadda da aje yaro je ya kos na kiɗe-kiɗe da bushe-bushe a ƙasa haramin Allah mai girma, wannan bai dace ba. Sannan wala khaira fi tijaratin fihinna, babu alhairi mai kasuwancin waɗannan abubuwa. A samu mutum yana kasuwanci na sai da kaɗe-kaɗe da ba da kayan kaɗe-kaɗe haya, wallahi sake kasuwanci. Can baya dai don mun yi wa'azi. Abu Isa ya ce wannan hadisi hadisi ne garibi, an ruwaito shi ta huska Kasimu bin Abi Umama, shi siƙa ne, amma an samu Ali ibn Yazid ya raunanar da hadisin. Imam al-Qurtubi ya ce haza a alama qila fi hazihi al-aya, wannan shi an mafi ɗaukaka abin da an ka faɗi game da wannan aya. Wa halafa ala zalika Ibn Mas'ud billahi allazi la ilaha illa huwa salasa marratin. Ibn Mas'ud yana wa'azi sai da ya rantse da Allah so uku, ya ce innahul gina'u, kiɗi, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe su ne aka nihi da wannan. Har dai wanda na haramun ne zalla shi ya zama haramun, wanda ƙaryace-ƙaryace ne Wanda yaban azzalimi ne, wanda zambo ne da sukan mutane. Jama'a, duk mafi yawan masu waƙe-waƙen 'yan siyasa, gyaran da a ciki, inda suna tsayawa ga waƙa ɗai da wasa gwarzon su, a ba haɗa maza da mata, suna haɗa maza da mata ko ba haɗawa? Sannan a bar sukan wani da jefa ma wani mummunan magana, ana yin haka ko ba a yi? Kaga wannan Allah bai yarda da wannan ba. Wanga ya baka kuɗi ka yi mashi waƙa, to har in za ka yi mashi waƙan ma, to amma ba waƙa haɗa maza da mata ba, ba waƙar zage-zage ba, ba cin zarafin wani musulmi ba. Ko da ma an ɗauki fatawa waɗanda suka ce makaruhi ce in ba a yi haka ba, balle waɗanda suka ce a'a haramun ce. To kun ji Ibn Mas'ud shi rantsuwa da Allah ya yi. Abu Sa'id ibn Jubair shi ma ya ce ya goyi bayan wannan fatawa. Shi ma Ibn Umar ya ce haka abin yake. Ikrimatu da Maimun da Makhul da Shu'ba da Sufyan da Hammadu da Hakam da Ibrahim sun ce magana ɗan Mas'udu ita mun ka ɗauka. Ibn Mas'udu ya ce waƙa da kiɗi suna tsirar da munafici cikin zuciya. Lahawul hadis, sauraron algina, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe na barkatai. Wa qala al-Hasan lahawul hadis al-ma'azifu wal gina. Duk dai gashi nan ne. Yace alqaulul awwal aula. Bayan ya kawo ga magana ta farko, to ya kawo wata magana ta biyu, waɗanda suka ce a'a, ba kowane kiɗin a haramun ba, sai in an aikata haramun a ciki sannan yake haramun. Akwai malaman da suka tai akan haka. Ya ce to amma bayan ya kawo waɗanga maganganu, Imam al-Qurtubi ya ce alqaulul awwal aula ma qila fi hadha al-bab. Wancan magana ta farko ita an mahihicin abin da an ka waɗi game da wannan babi, saboda wancan hadisi marfu'i da kuma fatawoyin sahabbai, Allah ya yarda da su. Kuma babu mutumin da zai yawaita waƙa da kiɗi ba ce Allah ya aiko mai shedannu kullum tare da su yake. To bari irin yanzu ma da waƙoƙin sun taru da zambo da cin zarafi da haɗa maza da mata da yi ma Allah hito na hito. Wani bi malamin da ya wa'azi ma sai su ci mai mutunci, a yi mashi zambo. Kano an samu haka, malaman da suka yi masu wa'azi suka ci masu mutunci, kuma aka yi ta sayan kasusuwan. Kun san yau shawa aka yi, in dai malami ne an kai ma jafa'i, har tura aka yi, tura-tura aka yi. Kai kaji abin da an kai ma malam wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin wannan hadisi, duk da hadisin da'ifi ne, amma Tirmizi ya ce mai kyau ne, ya kyautata shi. Murya biyu tsinannun muryoyi ne kuma fajirai. Waƙa, murya ta goge da kaɗe-kaɗe da kuma sautin shaiɗan lokacin kiɗe-kiɗe da farin ciki, a taro a yi ta kiɗi a haɗa maza da mata. Ja'far ibn Muhammadu al-Baqir ya ruwaito daga baban shi Muhammadu al-Baqir, daga kakan shi Aliyu alaihi salamu, ƙala ƙala Rasulullahi bu'istu bi kasaril mazamir, an aiko ni in kare goge. Duk da shi wannan hadisi akwai rauni a cikin shi. To ya kakkawo hadisan da dama, amma waɗanda a tabbatattun hadisai a ciki, watan na ɗaya hadisin Buhari, hadisin da Buhari ya ruwaito, wanda duk ya zauna zuwa ga zabaya yana jin magana ta, yana jin daɗi, yana rangwatsawa, yarinya an sa ɗiyan wani ta zo tana waƙa, tana rangwada, tana motsi da jiki, shi yana jin daɗi, yana kallon ta ga talabijin, yana biɗo kasusuwanta. To subba fi uznihil anuq yawmal qiyama, ranar alkiyama za a zuba mashi dalmar wuta. Shi ma wani hadisi ingantacce wanda Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito, shi ma abin da ya ce, duk wanda ya watan ya ce wanda Nawawi wannan ya kawo shi cikin Tazkira, shi Imam Al-Qurtubi, wanda duk ya ɗaura alharini nan duniya bai ɗaura shi lahira, wanda ya sha giyar duniya bai tuba ba, to bai shan giyar lahira, watan bai shan giyar lahira, to ila gairi zalika. Sannan ya ce hadisi na ƙarshe, shi ma hadisi ne sahihi, ya ce gina wanda an ka saba, wanda ya ka motsar da rayuka, ya tayar da ita aka bin son zuciya, to wannan nau'i haramun ne, wanda za a gwada tsiraici, a gwada menene. Akwai wanda makaruhi ne, kamar yadda an kai bayani ɗazu. To wannan dai shi a takaitaccen bayanin da suka yi.
Amma akwai malamai da dama waɗanda sun ƙara bayani game da abin da ya shahi gina. Akwai littafin Albani, Tahrimu Alatu Darab, ya yi raddi ga Ibnu Hazam wanda ya ce shi ya halatta kiɗi da waƙa duk gaba ɗaya. Amma wai ko shi wa cewa sai in waƙa ta haramun ce, sai in ƙarya ce, sai in cin zarafin wani ne, sai in ƙazafi. To anya waɗanga waƙoƙi suna hita daga waɗannan? Kaɗan ne waɗanda ka hita a ce waƙa ce an ka yi. To sai a kawo can gaba za mu ƙara bayani. To menene irin waƙoƙin da an ka yi don yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa abin kiɗi? To gaba insha Allah za mu ƙara bayani akan su. Muna neman muwafaka daga Allah subhanahu wataala. Na'am.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa iza tutula alaihi ayatuna, idan an ka karanta mishi ayoyin mu, to walla mustakbiran, sai ya juya yana mai girman kai, la ya abu biha, la ya abu biha, bai kulawa da ita, ka allam yasma'aha, kamar ma bai taɓa jinta ba. Haluhu halu man lam yasma'aha, halun minal mustakinni fi mustakbiran, wani hali ne daga cikin abin da an ka ɓoye cikin mustakbiran, lafi walla ka anna fi uznaihi, sai ka ce cikin kunnuwansa, bi sukuni zali in linafi'in fi uznaihi, amma wasu sun karanta bi dammiha, watan ka anna fi uznaihi, wasu ka anna fi uzunaihi waƙaran, sai ka ce wani irin nauyi ne, la ya ƙadiru ala sama'i, bai da damar sauraron gaskiya, hali ne na mustakin ne, watan biman lam yasma. Walam mahtumila adamu sama'i, da an ka ɗauki cewa bai ji ba, li adamil iltifati, don rashin bai waiwaya bai saurari wa'azin, to suliba anhu alqabiliya bi dughyanil afa wal ala, sai an ka zare mai karɓaɗɗen abin da ka sa ya karɓa, sai an ka ce ka allam yasma hama, wanda bai ji abu ba yana karɓar shi. To ka san wani duya da za ka yi mashi wa'azi ina bai bari. Fa bashirhu, ka sanar da shi bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi, mu'limin ubira anil ilami bit tabshiri, an ce kai mai albishir, amma albishara mara kyau, cin mutunci, albishara ta cin mutunci. Sai Allah ya ce innal ladzina
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Amma innal ladzina amanu, lalle waɗanda na yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gargare, lahum jannatun na'im, lalle suna da aljannan ni'ima, kama anna li adadadiha la azabul alim, waɗancan suna da azaba mai raɗaɗi, sun canya jin daɗin su nan, sun yi abin da suka so, sun samu girma, tunda da yawa za ka samu wani mawaƙi ya yi kowane irin malami girma da kima da ɗaukar shi da bashi kuɗaɗe da bashi motoci. To wannan an riga an ɗauki cewa haka. To ya ce inda waƙar dai ta tsaya, ai an yarda da ai waƙa don yaba abu, wurin noma, wurin girgiza abu, akwai wuraren da an ka yarda kamar da muka yi bayani can baya. To amma sa saban Allah cikin waƙa shi babban illa. Fa bashi ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im, suna da aljannan ni'ima, kuma khalidina fiha.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Idan sun shiga aljannan nan, khalidina fiha, suna masu dawwama cikin aljanna. Babban ni'ima aljanna kenan, a dawwama cikin. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Allahu akbar, iyakar jin daɗi kenan, mutum ya cika da imani, ya haɗu da Allah, ya samu aljanna. Wa'adallahi haqqa, alƙawari ne na Allah na gaskiya, bai tashi. Ai wa'adahum Allahu zalika wa haqqahu haqqa, Allah ya masa alƙawarin haka kuma ya gasganta alƙawarin ga gasgantawa. Wa huma masdarani, masdarori biyu ne, mu'akkada ne, abin ƙarfafawa. Al-awwalu li nafsihi li anna qawluhu lahum jannatin na'im, to ida wa'adun bila ihtimalin, alƙawali ne an kai. Wasani li ghairihi iz laysa kullu wa'adin haqqa, ba kowane alƙawali a gaskiya ba. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, allazi la yaglibuhu shay'un, wanda wani abu bai iya rinjaye shi, fayamna'uhu an injazi wa'adihi, ya hana shi daga zartar da alƙawalin shi, wa wa'idihi. Sannan alhakim, kuma.
Kuma Allah gwani ne, allazi la yadau shay'an illa fi mahallihi. Allah bai aza wani abu sai a wurin shi. Wa minhu mujazatul fariqaini ala wafqi a'malihim. A saka ma jama'a biyu akan gwargwadon ayyukansu. To Allah kai mana muwafaka da alkhairi, abinda mun ka karanta daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana.
Amin. Allah saka malamai da alkhairi. A yau ma a wannan rana ta Juma'a ta daidai 8 ga watan Ramadana, hijira ta 1441, daidai da 1 ga watan Mayun shekara 2020, akwai saƙonna kamar haka. Malama Nafisa Usman ta bankin UBA da ke nan ta aiko da butocin alwala waƙafi ga mahaifanta da kuma sarƙar ₦1,000 ga malam ta hannun Malam Garba FCET Gusau, kuma an kawo.
To Allah saka mata.